Ana ta hasashen cewa kuɗin aikin hajjin 2025 zai iya kaiwa miliyan 10 ko abin da ya wuce haka. Ya aka yi aka kai ga haka?
To, na farko dai wannan ba shine fatanmu ba, kuma ba shine abin da muke son ya faru ba, kuma har yanzu ba a kai ga cewar haka ɗin ne zai faru ba. Mu dai ƙoƙarin da muke yi da shawarwarin da muke bayarwa da wanda muke samu, muna aiki domin kar a kai ga haka ɗin, ko muna ganin haske. So insha Allah muna kyakkyawan zaton abin ba zai kai ga haka ba in Allah yarda. Mu ma a samu ragi akan yanda aka je bara, kuma wannan shine muke ta aiki ba dare ba rana a kansa. Muna kuma kallon in Allah ya taimake mu za mu yi nasara.
A bara an ce ana sa ran za a maida wa alhazai wasu daga cikin kuɗaɗensu. Ina aka kwana?
To, ka san inda a wannan hukumar ce ko aka yi wannan alkawarin, yanzu ni sabo ne, zan bincika an ga me gaskiyar wannan alkawari. In dai an yi shi, to na tabbatar maka za a cika wannan alkawarin insha Allah.
Masu kamfanonin jigilar alhazai masu zaman kansu inda ake kira AHUN sun yi barazanar wai ba za su shiga aikin jigilar alhazai ta 2025 ba har sai an biya musu wasu bukatu da suka yi magana. Kamar me kai za ka iya cewa game da wannan mataki da suka ɗauka?
To, abin da ya jawo suka yi fushi har suka kai ga faɗin haka bana nan ya faru, amma da na zo na nemi mun zauna da su face to face, mun tattauna kuma mun cimma matsaya akan mun fahimci me ya damuwarsu, kuma in Allah ya yarda za mu yi bakin iya ƙoƙarin mu ga an warware, an share masa hawayensu. So wannan magana ta cewa ba za su yi aiki ba ko abin nan, wannan kusan in ce babu ita. Ni da kaina na jagoranci zama da su, kuma mun tattauna da su, mun fahimci juna. In Allah ya yarda kuma za mu yi aikin da shawarar da dan su muka nemi ma su ba mu shawarar su, su me suke ganin in an yi za a warware matsalar, kuma sun gaya mana.